Sallama a gare ku jama'ar jihar Zamfara. Kamar yadda aka sani, bisa damar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayar, yanzu haka ana ci gaba da rijistar sabunta katin zaɓe na dindindin da tuni aka soma a faɗin ƙasar nan. Dangane da haka, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ke tunatarwa ga dukkan al'ummar jihar Zamfara cewa wannan babbar dama ce ga duk wanda abin ya shafa. Idan mutum baya da katin nan fa, to ya tanade shi domin taka rawar da ta dace wa ci gaban jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Duk wanda bisa kowane dalili a can baya ya kasa mallakar katin zaɓen na dindindin, to ya hanzarta kai tsaye zuwa kowace santa mafi kusa da ake rijistar sabunta katin domin ya sami nashi, ko a shiga adireshin yanar gizo na www.cvr.inecnigeria.org. A tuna, sai fa wanda ya mallaki wannan katin na dindindin ne ke iya kataɓus wajen jefa ƙuri'a. Don haka muhimmancin sa ya fi gaban ananata. Wajibi ne riƙa shi ba da wasa ba bisa aniyar ganin nasarar minallahi ta tabbata ga jam'iyyar APC a dukkan zaɓukan mulkin demokradiyya a Najeriya. Kar kai sake a barka a baya, katin zaɓe na dindindin shine kaɗai damarka ta zaɓen wanda dukka aminta da cancantarsa. Da katinka a hannu kuwa babu da na sani. Sanarwa daga Yusuf Idris Gusau, sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara.